Zuru ba ta cin zuru sai dai a gama a yi zuru-zuru, in ji jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS. A yau mun kawo muku labarin yadda aka yi tonon silili akan duk wani shiri na shugaban ƙasar Chadi da yake da shi akan ƙasashen Sahel. Kwana 4 da suka gabata an bayyana cewa an kai hari ga jami'an tsaron Nijar, musamman ma a sansanin sojojin da yake arewacin ƙasar a garin Sigidim, inda yake kusa da iyakokin ƙasar Libya da Nijar, haka zalika da Libya da Chadi. Wannan harin an bayyana abubuwa daban-daban akan abin da ya sa aka kai shi. Amma a kwana tashi da gaskiya ta yi halinta, kamar yadda aka ce dama ƙarya hure take bata 'ya'ya. An bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar Chadi da haɗin gwiwar tawaga na ƙungiyar masu ɗauke da makamai FAL, wanda su ne suka kai harin ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar, inda ɓangarorin guda biyu, ina nihin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da abokanan aikinsu jami'an tsaron ƙasar Chadi, suka gudu suka bar ladarsu. Baya da muggan ciwuka wanda aka jimma ɓangarorin guda biyu, 'yan tawaye da jami'an tsaron ƙasar Chadi, wanda aka bayyana cewa sama da mahara guda biyar daga cikin tawagar FAL aka kawar. Haka zalika daga cikin jami'an da suka yi basaja suka shiga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, su ma an shafe kimanin mutum uku daga ciki, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai na ƙasar Chadi suka bayyana. Na san har zuwa yanzu abin da nake son bayyana muku bai fito hili ba. Ci ku biyo ni sannu a hankali, zan yi iya ƙoƙari na domin fayyace muku abubuwan da suke cikin wannan al'amarin. Kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai dai na ƙasar Chadi suka bayyana, sun ce harin 15 ga watan 8 shekarar 2026 hari ne wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana shirya shi. Wanda aka yi shirin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama za su kai hari ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar. Sai dai ƙaramci na mambobi na cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, hakan ya tilasta aka yi amfani da wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi domin ƙara ƙarfin tawaga na ƙungiyar FAL wanda aka yi amfani da ita domin farmakar sansanin jami'an tsaron da zummar rikita bakin iyakar ƙasar Nijar da ma sanya shakku ga tsaron bakin iyakar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan ba ku mance ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ƙungiyar FAL ta fito ta sanarwa akan nema wasu daga cikin matasa su shigo cikin ƙungiyar domin ci gaba da yaƙar gwamnatin CNSP. Duba da yadda a halin yanzu da dama daga cikin matasa na ƙasashe daban-daban sun fahimci irin muhimmancin da yake akwai wajen zaman lahiya. Hakan ya sanya suka yi biris da wannan kira da ƙungiyar FAL ta yi. Sai dai kuma shugabannin da suke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasashen Sahel, hakan bata musu daɗi ba. Wannan dalilin da ya sanya suka shiga neman hanyoyi daban-daban wanda za su nemo ƙarin mambobi wanda za su yi amfani da su domin farmakar jami'an tsaron ƙasar Nijar. Hakan ya sanya aka yi amfani da wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi a ƙarƙashin jagorancin Debi, wanda kuma hakan ta kasance. Baya da fahimtar cewa daga cikin maharan akwai jami'an tsaro ainihin 'yan ƙasar Chadi ko masu aiki da kaki na ƙasar Chadi a cikin tawagogin da suka kawo ma jami'an tsaron ƙasar Nijar hari a wannan lokaci ko a ranar 15 ƙin da ta gabata. Hakan ya sanya Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar tsatsauran mataki cikin ƙanƙanin lokaci. An bayyana cewa ƙasa da minti 25 ko zuwa 30, manyan jirage na zamani wanda ƙasar take amfani da su domin kula da iyakokinta aka tada su domin bin tawagogi ko mambobi na ƙungiyar masu ɗauke da makamai wanda suka so su yi aika-aika a bakin iyakar ƙasar, inda aka gano cewa sun shiga ƙasar Chadi ko suna gab da shiga bakin iyakar, inda jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi amfani da jirage suka yi lugudan wuta, wanda daga nan ne aka bayyana cewa wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi sun kwanta dama, wannan ko kuma dai a ce sun kwanta hagu. Wanda wannan shine labarin da duniya ta kasa fahimta ko kuma wasu suke so su bayyana ma duniya. Sai dai karamcin hujjoji hakan ya sanya suka yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukar nauyi ko ɗaukar alhakin wallafa wannan labarai, wanda daga ƙarshe dai wasu kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewa suna da hujjoji, bidiyoyi da hotuna wanda suka tabbatar da haka, da kuma babbar masaniya akan yadda al'amarin ya kasance daga farko har ƙarshe. Jaridar Chad One tana daga cikin wanda suka yarda suka kuma ɗauki nauyi ko alhakin buga wannan labarin a kafofin yaɗa labarai, da kuma tabbatar da cewa shugaban ƙasar Chadi shine ya yi ruwa ya tsaki wajen jagorantar wannan al'amari daga farko har zuwa ƙaddamar da wannan shiri na hari ko farmakar jami'an tsaron ƙasar Nijar. Cin amana ba baƙon abu ba ne a rayuwa ta yau da kullum ta ɗan adam, amma makamancin wannan ba kasafai aka saba ganin shi ba. Ƙasar Chadi ta jima tana ikirarin cewa tana taimaka ko ba da goyon bayanta wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasashen Sahel suke ba dare ba rana domin kawar da duk wata matsalar tsaro. Amma cikin ƙanƙanin lokaci aka sayi ko canza tunanin shugaban ƙasar Chadi tun bayan lokacin da ya ziyara a Paris. Wanda wannan shine babban abin da ya sanya mutane a halin yanzu sam sam shugaban ƙasar Chadi suke da babbar shakku da kuma mai wani gani-gani akan yadda yake tafiyar da mulkin shi.
A kwanakin da suka gabata, al'umma na ƙasar Chadi ko mace shekaru sun nuna kokensu da kuma ƙin lamuncewa ga sansanin jami'an tsaron ƙasar Faransa wanda suke zamane a cikin ƙasar, wanda hakan ya sanya suka yi mishi bore. Daga bisani kuma ya yi amfani da wasu dabaru ko hikimomi na bayyana musu cewa jami'an tsaron ƙasar Faransa sun fita, yarjejeniyarsa ta zo ƙarshe. Amma daga bayan ƙasa, jami'an tsaro ainihin 'yan ƙasar Chadi su ne suke aikin da jami'an tsaron ƙasar Faransa suke a cikin ƙasar a wannan lokacin.